Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Duk wanda suka je aikin hajji da kuɗin haramun ko kuma kuɗin fim, to aikin hajjin nan bai yiwu ba. Babbar magana, asiri ya tonu yanzu-yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin zai maka matuƙar amfani. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da lamarin 'yan Kannywood da kuma mutanen da suke zuwa aikin hajji da kuɗin haram ba da kuɗin halak ba. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, domin za ka ji yadda wani malami ya fito ya tsokaci a kai kuma ya bayyana hukuncin waɗanda suke zuwa aikin hajji da kuɗin fim da kuma kuɗin haramun. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka cikakken bidiyon ka saurara. Amma kafin nan mai sauraro muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, a karon farko wani malami ya fito ya yi tsokaci dangane da mutanen da suke zuwa aikin hajji da kuɗin haram. Haka zalika kuma ya fito ya bayyana cewa har kuɗin fim, domin a yanzu haka ya bayyana cewa kuɗin fim kuɗin haramun ne. Inda a yanzu haka mai sauraro wannan bidiyo ya ɗauki hankalin mutane matuƙa sosai, kamar yadda ga bidiyon ka saurara ka kalla domin ka ji abin da ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Duk wanda ya je aikin hajji da kuɗin haram, babu shakka ya yi aikin banza, domin ƙa'ida a wurin Allah shine inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyibun, domin Allah mai tsarki ne baya karɓa sai daga abu mai tsarki. A nan za ku gane 'yan fim da suke tururuwan zuwa aikin hajji suna aikin banza ne, domin suna zuwa ne da kuɗin da aka same shi ta hanya mara kyau, ta hanyar rusa tarbiyya, ta hanyar ƙarya, ta hanyar nuna ƙirjinsu na tsaraici da mata suke. Shi yasa wannan aikin banza ne. Da ma wasu karuwai waɗanda suke zuwa hajji, duk wannan aikin banza ne. Da 'yan luwaɗi da suke samun kuɗi, duk wannan aikin banza ne. Wannan babban kuskure ne, babu lada, domin Allah baya karɓa sai na daga abin da yake mai kyau. Kada wani ya ce dan na ce babu lada ya ce daga gare ni ne. A'a, daga wanda ya fi uban kowa ne, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kuskura ka zage ni, wannan maganan ba tawo ba ce, magana ne daga wadda ya fi ka, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce Allah baya karɓa sai daga abin da yake mai tsarki. Ku kuma wannan abun kun tabbatar cewa ku da kanku wallahi manzon Allah bai yadda da shi ba, kuma baya cikin tsarin musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu daidai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan malami ya fito ya bayyana wasu al'amura masu muhimmanci, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu dangane da wannan maganar da ya fito yi. Sai dai kuma wasu da yawa suna tsokaci akan ya bayyana cewa har kuɗin fim, domin kuwa mutane da yawa sun bayyana cewa kuɗin fim ba haramun ba ne ba, domin kuwa da guminsu suka je suka nema, aiki suka yi suka samu kuɗin. Sai dai a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa kuɗin fim kuɗin haramun ne, inda a yanzu haka wasu da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da lamarin. Haka zalika mai sauraro, kai ma a yanzu haka na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan rahoto da ka saurara. Shin kana ganin cewa kuɗin fim haramun ne ko kuma ba haramun ba ne ba, kamar yadda wannan malami ya bayyana?
Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.